Ai Malam Lawan abin tausayi ne, abin ka tausaya masa ne a bisa halin da ya samu kansa da kuma yanda ya samu wannan zamiya da tuntuɓe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waɗannan jawabai na Malam Muhammad Albakri su ne ake cewa da su da muguwar rawa gwara ƙin tashi. Da a ce Malam Bakri ya yi haƙuri da a matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye shi, ya ja bakinsa ya yi shiru yadda shi ne halinsa tun farkon fara wannan ƙadiyya har zuwa yanzu da ta zo kan gangara, da ya fiye masa alkhairi, ya tsira da mutuncinsa. Amma ƙoƙarin dole shi ma sai ya nuna kansa, shi ma sai an ji sautinsa, shi ma sai an gan shi, ya kai shi ga faɗawa cikin manya-manyan kurakurai da ababen da ya san haƙiƙa su da ya yi nadamar yin maganarsa. Abu na farko, Malam Bakar ya yi takakkiya ya tafi gidan rediyo. Ba don komai ba sai don ya wanke kansu su 'yan ɗariƙa a matsayin cewa wai yana yawo a social media ya ga labari cewa wai ana yaɗa cewa 'yan ɗariƙa sun gudu, sun ji tsoro, sun janye zama da Malam Lawan, sun ce majalisar shura suke son ta jibinci al'amari. Malam Bakari ya fito yake ƙaryatawa, ice wannan zancen ƙarya ne.
Wato maganar nan na tsince ta a kafafen yaɗa sada zumunta cewa wato mutanenmu da muka yi ƙorafi ga gwamnatin jihar Kano, wato mun ja da baya, har ma mun sallama wa ita shura ta yi wannan aikin da kanta. To wannan zance wato ba haka yake ba, kuma an surfa ta, an yi farfaganda.
Abin mamaki kuma sai gashi 'yan uwansa 'yan ɗariƙa ɓangaren su Ibrahim Isa sun fito suna tabbatar da abin da ya ƙaryata.
Wannan mutumi a titsiye shi, ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Fakat tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a'a, daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi ka kawo magana 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wal iyazu billahi?
Kaga yanzu wannan kaɗai ya ishe ka abin kunya ai. Ka fito ka yi ɓaɓatu a gidan rediyo ka ce wannan abu ƙarya ne, babu shi, kuma sai ga su Ibrahim Isa sun zo sun gaskata abin, sun tabbatar da shi. Ka gani, ya kamata a ce wayewar ku game da al'amuran addini da yadda abubuwa suke gudana, ku sani cewa yanzu a digital era ake, an wuce irin wancan zamani da kawai za ku zo ku dinga yin abubuwa da ka ba tare da kuna lissafawa kuma kuna yin tunani a kansu ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ya yi bayani akan matsalar Alƙarmawi, ita ma ya ce su ba za su ce komai a kai ba, sun bar Alƙarmawi ya zo ya kare kansa, wane ne wane ne.
Ya rasa sun ji mun je mun yi doro, mun yi gangami, mun je gidan gwamnati mun ce ka a saurare su. Ai ba mu yi wannan ba. Saboda haka tunda ya faɗa, shi san hujjarsa, sai ya je ya kare kansa. Ko yau, saboda haka wannan ba wata mas'ala ce ba.
Amma ka ji abin da shi Karmawi ya faɗa?
A'a, ka dawo da mu baya.
A ka ji abin da ya faɗa?
Na ji mana, na ji kuma wannan an zo, na ji kuma ina da ra'ayi, ina da bayanai da zan yi, amma ba shi ne zai yi ba yanzu. Su je su kai shi, kuma mu mun yi shiru, su kai shi.
Abin mamaki kuma sai ga yaron su, wannan yaron Junaidu da yake a Bauchi, kuma ya fito shi ma yana bawa Alƙarmawi din kariya. Bayan ya kore haka daga cikin su, ya ce su ba za su yi ba, sun bar doka ta yi aikin ta, tunda an kai korafi an bar shi Alƙarmawi ya zo ya kare kansa. To ya kuma aka yi muka ji maganar Junaidu kuma kuna tare da shi, yaron ku ne?
Wannan maganan ta Alƙarmawi da kuke ta arin gizo kuna haɗawa kuna ce ayi kaza, shi fa bai ce maka in ka ga manzan Allah ka ga raƙumi, bai ce in ka ga raƙumi ka ga manzan Allah ba, bai faɗa ba. Bai ce maka raƙumi shine manzan Allah ba, wallahi bai faɗa ba.
Kaga duk irin waɗannan abubuwa abubuwan kunya ne. Ya kamata a ce kuna yin tahqiqi na abubuwa, kuna tsaya kuna bin su, ku daldale, ku tabbatar da gaskiyar al'amari kafin ku zo ku yi magana a kansa. Duniya ce take sauraron ku, kuma wasu sun ɗauke ku a matsayin jagorori amintattu, to bai kamata a ce kuma ana samun ku da irin waɗannan kurakurai da tuɓa-tuɓai ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, Malam Bakari ya yi ƙoƙarin ishara zuwa ga cewa Ahlus Sunna wai su ma nasu yayi su adab, sun ƙi su ba da shi, alhali su a ta ɓangaren su waɗansu sun yi kuma sun ba da su. Wannan abin dariya ne ko ba abin mamaki, musamman duba da mutanen da shi Albakari ya kawo su a matsayin misali.
Kaga Abdul Jabbar muka dunkule Muka nuna kuskurensa kuma muka sa shi gaba. Haka Kadirawa ma suka taimaka mana muka miƙa shi gaban shari'a, aka masa hukunci. Mu kuma a Tijjaniyance mu ne muka tsaya akan yaro ɗan sharifai wanda ya saki baki ga ma'aiki sallallahu sallama, Batijjani ne, ubansa Batijjani ne. Haka mu da fadar sarkin sharifai muka tsaya aka kai shi ƙara. Wanda ya masa shari'ar Malam Alƙani Batijjani ne, ko kuma giran dikadin Kano Batijjani ne. To inda za su yi haɗin baki tsakanin alƙali da giran dikadi sai mu a sake shi ko a goya ma baya. Amma annabin suka duba kai tsaye suka a ce kowace alaƙa aka hukunta shi, yanzu yana kurkuku. Duk da cewa ma yanzu a arna daga Legas lauyoyi sun shigo cikin kes ɗin sun masa appeal na ɗaya, muna tsaye. Yanzu sun masa appeal na uku, yanzu muna sufurin. Kuma a wannan watan Oktoba ma ko 24 ko 25 dai ban yi communicating da su ba, a nan za a koma sufurin ɗin. Femi Falana shi yake tsaya wannan wanda zagi annabin da yaransa. To kaga wato muna tsaye akan wannan. Haka Abdul Inyas muka tsaya a kansa. Kai hatta yaron nan ɗan gidan Dr. Bala a daidaita sahu, ubansa bai goyi bayansa ba, yace tunda kai subul da baka a halarar Allah da ma'aiki ba ruwana da kai.
Malam Bakar ya saba misali da Abdul Jabbar Kabara, wanda Abdul Jabbar Kabara babu saɓani tsakanin ɗan kowace fahimta ta addini akan cewa abin da yayi su'ul adab, ya munana ladabi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya furta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riki wata mata a matsayin kawaliya, yace gashi a hadisi kuma ya kasa nunawa. Ya furta cewa wata mata tana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta ce tana son Annabi ya biya mata buƙata ta ɗa namiji da ya mace, kuma yace a hadisi ya gani, aka ce nuna, bai iya nunawa ba. Ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa yana yin mu'amala irin ta ɗan bunsuru, ba tsari, ba kaza ba kaza. Ita ma ya ce a hadisi ya gani, aka ce ya nuna, bai nuna ba. Wannan babu shakka ta tabbata ya yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma aka masa hukunci bisa tsarin shari'a. Mutum na biyu da ka kawo a babin misali, ka kawo Abdul Inyas. To Abdul Inyas dama ɗan cikin ku ne? Na zaci ‘yan uwanka da abokanka suka fito suka ƙaryata, suka ce Abdul Inyas da ire-irensa ba ‘yan ɗariƙa ku bane. Daga cikinsu akwai ɗan uwanka, gashi nan wannan littafinsa ne, Habibu Sheikh Abdulhamid Yalo. Ya rubuta littafi ‘yan haƙiƙa ko ‘yan shirka. Ya rubuta a shafinsa na farko-farko a shafi na biyu akan cewa ya rubuta wannan risala domin ya bayani a zuwa ga cewa wayannan 'yan masu da'awar Tijjaniya ɗin, masu zagin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba 'yan Tijjaniya bane. Kuma a shafi na gaba ya kawo malamai guda uku, ya ce da yawunsu ya rubuta wannan littafi. Na farko ya ce akwai Sheikh Nasiru Adam, limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani na Ƙofar Mata. Ya kawo Sheikh Shehu Mai Hula, ya kawo Sayyidi Bashir, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bare. Su ma suka tabbatar akan cewa wannan magana da ya faɗa haka take. Kuma a cikin littafin nasa da ya shafi na biyu har wa yau ya ce na yi tunanin rubuta wannan littafi ne saboda yadda na ga wasu mutane a wannan zamani suna ƙoƙarin keta haddin Allah da sunan ɗariƙar Tijjaniya da cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarinsu na shafa wa Shehu Ibrahim kashin kaji, cewa masu yin wannan ba Tijjanawa ba ne. Ina faɗar haka ne da yawun duk wasu Tijjanawa na gaskiya. Abokinka ne i faɗa, kai kuma ka fito ka ce naku ne ma kuka ɗauka kuka ba da shi, ashe dama naku ne. Kamar yadda a cikin jawabanka ka yi subul da maka ka faɗa ka ce a cikin Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa masu keta shari'a, ka faɗa da bakinka a cikin wannan clip ɗin.
Ka san a Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa wanda 'yan haƙiƙa ba ruwansu da shari'a, suna keta shari'a.
Kaga wannan ya ƙara tabbatar da cewa eh naku ne. Sannan bugu da ƙari, abin da ya yi ya tabbata shi ma cin zarafi ne, zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla kun manta sautin abin da i faɗa, bara mu ɗan sa muku kaɗan ku ɗan saurare shi.
Kuna ce mutuncin hudubar Juma'a, kuna ce mutuncin littattafan da kuka karanta, kuna ce mutuncin abokan zaman. Dole ne akwai abin da ba za ku iya yi ba. Mu kuma ba ma ganin mutuncin kowa, ba kuma wanda muke ganin mutuncin sa ba Shehu Ibrahim ba. Idan ka ga mutuncin, in ka ga mun girmama ka, a abin da Shehu Ibrahim yana jikinka. Wallahi tallahi ɗan uwa, wannan tafiyar da muka juyo muke ciki, wallahi tallahi idan Muhammadu zai zo.
Ba za mu kunna shi ga baki ɗaya ba saboda munin abin da ya kunsa na ambaton sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da da'awar cewa zai taka wuyansa. Saboda haka wannan shi ma aibatawa ne, zagi ne kai tsaye zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani mai yin shakka a cikin sa. Mutum na uku da ka kawo shine na sharifai.
Na sharifai shi ma abin da izagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, gari ya cikuɗe ya cakuɗe, aka yi gidansu, aka je aka ruguza gidan mahaifinsa. So al'umma sun ma yunƙura sun fara ƙoƙarin ɗaukan dokarsa a hannu. Wannan hukuma ta shiga, aka kama shi, aka je aka zartar masa da hukunci. Shi ma babu shakka babu saɓani akan cewa abin da i rashin ladabi ne, zagi ne, aibatawa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na huɗu da ka kawo a babin misali na yi mamakin sa shine Mubarak Bala. Mubarak Bala menene alaƙar ku da shi? Sannan menene alaƙarsa da babansa? Kafin Mubarak Bala ya furta lafazi na zagin Allah ko na aibatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama can murtad ne, ya bar addinin musulunci, atheist ne. Wannan kowa ya sani, atheist ne, atheist ne, atheist ne, ba musulmi ba ne ba. Ya ƙaryata samuwar Allah, ya ƙaryata samuwar addinin musulunci, ya musa, ya ƙaryata. Akwai rubuce-rubucensa suna nan, ya nashara su a Facebook da sauran gurare da tattauna da bayin Allah akan cewa shi bai da addinin musulunci ba, musulunci ƙarya ne, Allah ƙarya ne, bai da Allah ba. So wannan murtaddi ne. Da ɗan Tijjaniya ne ya bar Tijjaniya ya zama Ahlus sunna, ya zo yi wata magana, to ba za a ce Tijjanawa ne suka yi ba. Ballantana mutumin da ya ma yi ridda baya ma addinin musulunci, menene alaƙa ka da shi? Kuma ya zo yi abin nan alanan a fili. Wayannan mutane guda uku da ko huɗu da babu shakka a cikin cewa lafazi suka yi amfani da shi na kai tsaye na zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ƴan uwanku ne, musamman ƴan haƙiƙa, wanda idan aka zo ana lissafin Tijjanawa aka ce ƴan haƙiƙa su ware, ku da kuke barranta kanku da su ku ware, ku ɗin guda nawa ne? Malam Bakari, guda nawa ne ku? Kuma na ji daɗi da ka nasabta wasu Abdul Inyas kanku, ka ce naku ne, ku kuka ba da su. Ka kyauta, yayi daidai. Kuma a ciki na ji kayi bayani akan cewa akwai waɗansu mutum uku a Kano, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Jos, suna fita daga shari'a, suna keta haddin shari'a. Ya kamata ka faɗi su wane ne, saboda kai kishin addini, kai kishin Allah, kai kishin manzon Allah, dan al'umma su gane cewa da gaske kuke yi. A ja wannan ka ɗauko maganar Malam Lawan saboda rashin adalci, wai sai kake kamanta ta da ta wayannan mutane da ta tabbata sun zagi manzon Allah. Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah bila shak. Abdul Inyas ya zagi manzon Allah bila shak. Mubarak Bala ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah bila shak. Wancan yaron na Sharifai ya zagi manzon Allah bila shak. Amma da ka tashi koro na Malam Lawan, sai ka kawo wani misali dan zalunci wanda kwata-kwata bai mutabaka da na Malam Lawan ba. Wai sai ka kwatanta shi da wai mutumin da aka ce da shi babanka kyakkyawa ne, fari mai dogon wuya, sai wani ya ce kamar raƙumi ba? Haka Malam Lawan yayi.
Ta nan misalin da ya saba da dabbobi da kafirai, ai nan ce mas'ala. Yanzu ko zuwa aka ce babanka wani fari ne kyakkyawa mai dogon wuya, sai wani ce kamar raƙumi ba, ya za ka ji?
Sifar da ya ambata ya tabbatar da ita ga Annabi? Mutumin da ya ambaci kaciya ko shayi, ya ambaci haihuwa da kwalli da haihuwa da kaciya, ya kore su daga Annabi, ya ce ba su inganta ba, kuma ba za su taɓa zama karama ba, dan ba su inganta ba ma. Biya kore bai tabbatar ba. Kai kuma misalin ka da ka saba, sai ka saba misali da wai a ce mutum yana da uba fari kyakkyawa mai dogon wuya, sai wani ya ce kamar raƙumi. Kaga ai an tabbatar wa da shi wancan uban wannan sifar, sai aka sifanta shi da raƙumi. Sai kuma ka zo ka ɗauko wannan misalin, ka ɗauko wancan da suka yi ban tafin makaho, sai ka haɗa suka ce wai shine misali. Dan Allah malam, hankalinka yana ina su da kake wannan maganar? Hankalinka ina ya tafi sanda kake wannan maganar? Na yi mamaki matuƙa da gaske, amma na san ƴan uwa sun kalle ka, sun saurare ka, kuma ka ba su tausayi wallahi. Wannan fakamniyar da kuke yi ba za ta kamfana muku komai ba. Wannan ba a maganan al'amarin ilimi da ka zo ka ɓata, ka zo kai fagamniya a cikinsa. Ka duba abin mamaki, littafin Shehu Ibrahim Inyas ka kasa biya shi daidai. Sunan littafi Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iqtida'an bi Sayyidil Anam, shi ne sunan littafin Ibrahim Kaula, amma ka duba da ka karanta shi.
Baka ga Dr. Idris ba ya ga wani littafi na Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, a Raf'ul Malam amman qabara wa dafa waqta dabi sayyidil anam, ya ga
Ka kasa fa iktida'an ne ko waqta da bi sayyidil anam. Wannan yanzu ba abun kunya ba ne tsakani da Allah. Tsakani da Allah wannan ba abun kunya ba ne. Sannan ƙarshe ka zo ka kawo wani labari mara tushe mara asali, wai Sayyidina Umar ya ga wani yana karanta Abasa a sallah, wai ya ce da shi kai baka son Annabi, wane ne wane ne, da ƙarshe Umar wai da ke shi.
Dan Allah malam, ka buɗe littafin musulunci na hadisi ka karanta mana wannan magana.
Mutum ne fa kullum ya zo sallah sai ya karanta abasa wata walla, abasa wata walla. Sai na Umar ya harare shi, ya ce kai baka kin annabi, me kake jin daɗin a karanta abasan nan? Me kake jin daɗi? Ya rarrabke shi. Saboda haka kaga ashe shi wato ita harkar ma'aiki Qur'ani.
Ta Allah ka kawo ta, ka buɗe littafi ka karanta dan a gaskata cewa abin da ka faɗa gaskiya ne. Magana ce da ƴan uwanka ne sufaye suke kawo wata mai kama da ita, kuma ƙarya ce, kuma ba wannan da ka faɗa ba ce. Wannan da ka faɗa duk duniya ba ita, daga aljihunka ta fito. Ita waccan ma da ake kawo ake cewa tana ɗan kama da ita, Abu Talibul Makki, Abu Talib al-Makki shine i kawo ta a cikin littafin Qutul Qulub, wanda littafin Qutul Qulub kusan malamai sun haɗa kan cewa littafi ne rubabban littafi wanda ya tattara miyagun rubabban labarai, mawdu'an hadisai, wannan bolar zuba shi ce. To a ciki ne fa ikawo wani labari mai shigan kama da wannan, wanda shi ma ikawo shi ba isnadi, ba isnadi. Yace ana rawaitowa cewa wai wata rana an ji wani munafiki yana karanta abasa a sallah da nufin kamar zamba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunan mai yin karatun wai munafiki, ba musulmi ba ne. Da aka ɗauke shi aka kai shi gurin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya sa takobi sare masa kai. Kawai mutum yana karanta sura sai Sayyidina Umar sai kashe shi. Mawdu'in labari ba shi da asali, ba isnadi. Kawai kuma ka zo gidan rediyo ka zauna kana yaɗa shi. Kun zo kun halatta wa kanku yin kowace irin magana a cikin addini da labarai mawdu'ai marasa tushe, marasa asali, waɗanda idan aka zauna da ku ba za ku iya kare su ba, kuma ku ne jagororinsu. To idan ku a matsayin ku na jagorori kuna magana da irin wannan tsari, akramakallah, to kuma ɗaliban su kuma ya suke? Ɗaliban ku ya za su zama? Ku malaman kuna irin wannan barababiya. Ibnu Ajiba a cikin tafsirinsa shi ma ya kawo magana mai kama da wannan. Ba shi da asali, la asla lahu, ba shi da isnadi, amma ka ɗebo shi ka zo gidan rediyo kana watsawa. Abin da kuke so ku tabbatar wa duniya na cewa tunda an samu ɗan Tijjaniya yayi ɓatanci ga Annabi, an samu Baƙadire yayi, to dole sai an samu Ahlus Sunna yayi. Wallahi Allah bai taɓa cika muku wannan burin ba. Ba yadda za a yi Ahlus Sunna ya ɓatanci ga manzo Allah, domin mu muna da yaƙini wallahi Ahlus Sunna sun fi 'yan ɗariƙa san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi su kiyaye alfarmar manzon Allah, sun fi su sanin matsayinsa da martabarsa da kimarsa. Tsarin ba iri ɗaya ba ne, usul ɗin ba iri ɗaya ba ne, aƙidar ba iri ɗaya bace. Ahlus Sunna Annabi sallama ne kaɗai jagoransu, shi kaɗai suka sani, shi suke gani. 'Yan ɗariƙa akwai waɗansu shehinai da malamai da aka kafa musu a zuciyarsu, su suke kalla ba Annabi ba, su suke tunawa kafin su tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za su yi zikiri, za su yi ibada, shehinansu suke tunowa a zuciya. Haka aka rubuta musu a littafi. Dan haka Annabi number 2 ne ba number 1 ba a gurin 'yan ɗariƙa. Saɓanin Ahlus Sunna, in kana son ka san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikatan, to a gurin Ahlus Sunna zaka zo. Dan haka a ƙarshe ina yi wa wannan bawan Allah Malam Bakari nasiha da cewa da Allah da al'amarin nan ya faro ba kai kana gefe, to ka ci gaba da kallo. Babu kai a cikin masu ƙara, babu kai a cikin kwamitin shura, babu kai a cikin, to kaka shiga, ka ja bakinka kai shiru, ka ci gaba da kaiwa da komawa da kewaye-kewayenka. Amma shiga ciki kana fitowa gidan rediyo kana irin wannan barababiya, wannan sai ya kasance waɗansu da suke ganin ka da ragowar nauyi ko kima, sai zama na cewa ka kwayo kanka baya a gabansu. Wannan kusan a taƙaice shine nasihar da zan yi zuwa ga wannan bawan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine abin yarda, abin ƙauna a gare shi, ya tabbatar da mu a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana ƙaunarsa da ganin girmansa da kimanta shi da darajta shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.